Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Alhaji Iliya, zan kuma ma aiki irin wanda ne ma. Saboda sai na raba ka da wanda kake so da wanda yake son ka. Ba na raba ka da babanka ba? Eh, ba na yi asiri na raba ka da babanka ba? To ai ni ce nan, ni na raba ku, na kuma shiga tsakani na farraka ku.
Dahin naka, dahinta, dahinta.
Ba mu da lokaci. Ku cire mai kucin bun.
Wai waye gaya miki kishiya yar uwa ce? Ba ta ƙaunar ki, kuma duk abin da za ta yi miki ba za ta taɓa son ki ba.
Ina nufin ki kira aljaninki mana su mishi magani.
A'a, rufa ne zan kirawo. Ba aljanu ba. Kar ki gaya mun maganar banza muna zaman jinya. Kar ki gaya mun ba daɗi. Kamar ya muna zaman jinya ban Allah kina gaya mun wasu kwankwamai.
Saboda ni yanzu a matsayin matan mahaifinki nake. Don haka dole ne ki min biyayya ko kina so ko ba kya so. Inda ina nufin ku da sharri, da tuni na daɗe da hargitsa gidanku.
Kin san me, ko me zaki faɗa sai dai ki faɗa miro. Ba zan taɓa bar miki amanar mahaifiyata a hannunki ba.
Na rantse da girman Allah ki ƙara sa kafar ki kashe gidan duk abin da muke ki gaskiya. Wawu ya ƙato banza mara imani kawai.
Ni kake yi wa ba?
An gaya miki maganar me zaki?
Laifin uwarku na gani da bata koya muku komai ba sai mugunta, sai bin bokaye.
Ai jikinmu irin naku ne, jinin ma irin naku ne, amma wannan karan aljanu sun kasa samun mu magani.
Me za ka yi da gashi kake ɗauka?
Magani za a yi shi.
Magani dai ko tsafi?
Tsafi, a'udhu billahi, tsafi kuma?
Ni irin bakin cikin da kika kulla min a rayuwata, bakin cikin da kika samu, ai tunda kika auri ubana kika gama da ni.
Kin dasa bama-bamanki na mugunta, ni ma na dasa nawa. Saboda haka ni ne nasara a kanki, ke ma da kin samu dama waje zaki da ni.
Ya kamata a ce ki zubar da makaman yaƙin ki a haka, da ya fiye miki alkhairi a rayuwa.
Ya farka, Jamilu?
Mairo.
Mera kuma?
Inna lillahi, lafiya kashe ki zani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kishiyata Season 6 zai fara zuwa muku ne 1 ga watan 6 a manhajar YouTube channel ɗin Alrahuz Film Productions, sannan kuma a Tauraruwa TV.
Eh, ina jin ki. Tun da safe suka fita. Ikon Allah, ba gida suka yo ba? To ina suka tafi? Ke ma baki sani ba? Babban magana. Eh. Ya dawo ya fita? Kuma ya ƙi cin abinci. Ai ke ma gaskiya baki kyauta ba. Ai kawai Alhaji yana ganin mutuncin Jamilu ne, amma a'a, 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 ba dukanki zai yi ba, amma tabbas zai ɗauki mummunan mataki a kanki na haɗa ki da 'yan sanda. Ladiyo kenan, ba kya son gaskiya. Shikenan, sai an jima.
Reza kenan. Maganan Jamilu da Aliya kuke yi? To ai tuna na haƙura na ƙyale su. Ita ma Ladin za ta yi ta bari.
Ƙwarai kuwa maganar su ne. Aikin san haƙiƙa Ladiyo bata kyauta ba. In ban da rashin kan gado irin nata, ta yaya za a yi yarinya surukar ki ce ki ɗauki hannu ki mare ta a matsayin na matar ɗanki, kuma yarinyar nan ma ba wata mai isasshiyar lafiya ba? Haba, ai an yi kuskure.
Ana ce lokacin da kike auren ki na fari, yadda uwar miji ta sa ki a gaba ta takura miki, har ma ta goge miki baki a bango.
Ke dai bari ƙawata.
Waye ƙauna ki? Matan mijina dai.
Oh, haka ne fa to, matan mijina. Lallai kuwa. Kin san lokacin da ƙuruciya haka matan nan ta gallaza min. Ai baki sani ba, akwai fa lokacin da ta ɗauki karara matan nan saboda mugun abu ta zuba min a ruwan wanka. Kai, Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu.
Amin.
Baki dai a baki a Ali. Sa miki zaki ci? Hai, amma fa naman nan yayi daɗi. An ya Allah. Ya kamata a ce. A'a. Iya binci, iya binci.
Mu ma a rage mana, da ni da Batula za mu ci.
Iya binci, kuma na ku gashi can a leda ai.
A ko?
Yana can a cikin leda. Wallahi. Ai ba a yi ba ku ba.
To Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa a wannan lamari na auren ku.
Amin, amin, iya bintu. Amin. Allah amsa bakin ki.
Ni na fi son gidana, don ya fi wannan girma da kyau. Kuma yanzu idan Abba ya baƙi, ina zai sa baƙinsa?
Aliya kenan. Ai bai san irin son da mahaifinki yake miki ba. Da kin san irin son da mahaifinki yake miki don ya gina mana irin wannan gidan a yanda yake da kuɗi ko guda nawa wanda ya fi wannan ma zai gina mana. Kin ji? Mahaifinki yana matuƙar son ki fiye da yadda yake tunani.
Dan dai baka rayu da mahaifiyata ba ne. Da ka rayu da mahaifiyata, da ka gane irin son da take min. Sai kuma Abban Batula.
Gaskiya ne, sai kuma ni ne. To Aliya, idan ban so ki ba zan so? Ai dole ne na so ki, Aliya.
Ai ni ce shaida. Wallahi Alhaji, ina bala'in ƙaunar Aliya, don ko ƙuda wallahi baya son ita ɓata kwata-kwata a rayuwar shi ta duniya.
Gaskiya ne. Aliya, wallahi baki ga komai ba ma daga cikin irin son da nake miki. Mutane ne fa ba su san irin baiwar da yake da ita ba. Baiwa ta musamman. You are very special. Na ma manta. Gobe insha Allah zan ɗebo miki waɗannan kayan zane-zanen naki waɗanda kike yi, sai ki ci gaba da zanen ki ko?
To bari in tashi in baku ku ci gaba da raƙashewar ku. Ni dai a rage min.
Ana kiyaye hanya.
Wallahi.
Wai me ke faruwa ne? Hajiya Reza ta ce mu iya Bintu, Aliya, Jamilu, Jamilu ga Batula. To ina suka je ne? Lallai.
Ladiyo.
Na'am. Baba.
Koma gidanki Ladiyo, ki dawo gidanki saboda uwar mijinki ta matsanta min. Na tambaye ta me kika yi mata, ta yi shiru bata ce min komai ba.
Ita ta ce ba sai na dawo ba, kuma abban Jamilu ya ce za mu bar gidan nan domin za mu bar garin nan ba tare da ta sani ba.
A'a Ladiyo, ai bai kamata ba ku yi tafiyar da bata sani ba. Uwa fa uwa ce fa in kika tuna, duk duniya ba kamar ta.
Haka ne, amma baba ba komai. Babu komai baba.
Ladiyo, ban yarda da wannan lamari ba.
Kar ka damu fa, iya can zan je bakin titi. Cikin na ne fa babu komai.
Kai ɗan gwari, ni daɗi na da kai kenan. Yanzu ka duba area area nan duk ba kowa a wajen nan. Ka ce za ka je ka tafi a cikin daren nan?
To ka san dai kwana da yunwa ba shi da amfani. Kwara in je in samo biredi ko da ƙarami ne. Kawai in na da zan kwankwasa ma. Bara in ji.
To shikenan. Je ka sai ka dawo.
Bara in ji.
Allah raba ka da tsotsayi.
Amin. Kakka mun mugun baki. Me kambun kare ba zai sallah ba, in ko yayi ma a banza zai yi. Cin wani dare. Me kambun kare ba zai sallah ba. Mamman gambo. Ara ya madalla. Allahu akbar ma zan jiya yo har na tana daji. Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga naga.
Ni?
Daga na.
Siyan biredi zani.
Siyan biredi.
Eh.
Dama irin ku ne suke shiga cikin unguwanni na sinima sata kenan. Jiya ma an kwaye katakwaye a cikin unguwan nan.
Yanzu ba ranka daɗe na yi kama da ɓarawo, kana kalle ni mana ka gani.
Kai, ɓarawo.
ne ma Ɗanyen abu nan. Wani ɗanyen ɗan ɗan.
Me kace?
Wani ɗanyen ɗan ɗan.
Innahu Sulaimanu wa innahu to innahu Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Yalla wallahi ni ba mai laifi ba ne. Wallahi dan Allah dan Allah ranka daɗe, wallahi ni ba mai laifi ba ne ba.
Ba ka shiru ba ka
Na yi shiru. Dan Allah ka daina. Wallahi komanda baka kyauta mun ba. Da kai muka je gidan muka ringa bubbuga ba a buɗe ba. Ka san gun da nake aiki. Ni za ka yi wa rashin mutunci. Shikenan.
Hai mana iri, in ba in ɗaƙe a ƙwayan wurin ba. In ƙune in ɗaƙewa. Da ɗinan nan ali, da ni nan waye a naɗi mutane, in kun ɗaƙe.
Komanda ka san gun da nake aiki ka ce min mu muke sace. Za ka zo maula gidan Alhaji.
Waye ɗu.
To da me?
Kai! Yi mana shiru nan ba gun wasa ba ne.
Kai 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 kai. Wai me yake faruwa ne? Tun ɗazu ana hayaniya kuma kana wajen.
Sa, mutumin banza suka kawo mana sun zo kuma suna yi mana hayaniya.
Ina ragowar mutanen sallin?
Suna ciki.
A je a fito da su.
Ok sa.
Sai mun da kwalba za mu ma aski ɗan iska ji kansa. Ina ɗayar take? A je a fito da ita a yi abin da ya kamata a wuce wajen.
Ya kamata in an kama mutum a yi statement ɗin shi da abin da ya kamata a yi.
Komanda, abin da kai mu wallahi baka kyauta mun ba.
Ya isa ka.
Ban kyauta ba ma.
Ni kai wa.
Za mu haɗu da kai.
Kwamanda, kana da tabbacin sun ɗiba?
Mun ɗiba kuwa.
Ba damuwa kwamanda. Za mu yi abin da ya dace. Za mu yi abin da ya dace. Kotu za mu tura su.
Kuma wallahi bara ka jin gaya ma, tunda ka sa aka haɗa ni da irin wa'annan mutanen, za ka zo gidan Alhaji Baula ne.
Ke wace irin mutuniyar banza ce? Tun jiya kina shan rake ya ƙi ya ƙare. Duk kin ɓata mana sel. Wallahi sai mu daka ki a nan, mahaukaciya kawai.
Kul, kar ka kuma ce min mahaukaciya. Ka gani da hankali na da wayo na ka ce mahaukaciya?
Abin laba turiya! My darling!
Dan gwari, ashe rai kan garai.
Allahu Dahuwa!
Masoyina na asali.
Kai!
Iya kai an wuce karawa.
Nan ba gun soyayya ba ne.
Ya za a yi in ga masoyina? Ka da ken ka hana ni kuka? Ka hana ni shan rake kuma ka ce ba zan yi soyayya ba? Taɓe can.
Yalla bai, mun daɗe ba mu haɗu ba. A'a, ban mu kewa. Allahu akbar, abin lela. Ya ki da abin lela.
Ke kin ga ga mai kyau nan, bari mu gyara miki ita. Yawwa, ai Aliya. To ke ma ai ba a baki a baya ba, bari dan baki yan nunanne ko? Ko wannan zan baki ne gata. Yawwa iya Bintu. Ga biredi to. Haɗa.
Ai yawa.
Karɓar ba da kake damu. Yawwa, dan baki tsire. Kin san abin ne. In za a ci daɗin a ci gaba ɗaya ko? Kan me muke yi? Yawwa. To gashi. Da haɗa.
Duk dai?
Eh. Ai ina yin ki iya Bintu.
An gode.
Duk mai kula da naka ai kai ma ka kula da shi.
Gaskiya. Ya nake tunani.
Hello? Lafiya Alhaji, ina kwana? Subhanallah. Police station kuma Alhaji? Wa aka kama? Ok. To ba damuwa Alhaji. Bari in na gama yanzu, bari muna ƙarasa karyawa sai na fito Alhaji.
Me ya faru?
Mutumin ki ne ɗan gwari. Wai ya je yunwar dare ta ciyo shi. Ya fita zuwa ya tafi neman abinci, shine 'yan sanda suka kama shi.
To ai ga su nan garin neman biredi ya za a kansa masifa.
Ai ɗan gwarin naka sai shegen cin abinci.
Ai iya ko bajimin sa zai haɗiya ba zai taɓa ƙiba ba wannan. Kin san ƙiba jiki jiki ce. Wani da kike gani ko me zai yi ba zai ƙiba ba. Wannan idan kina sha ki dinga cin yau ki
Ɗan gwarin naka ai akwai shi da iya cin abinci, sannan akan biredi an kama shi. Oh!
Allah ya sa a kan biredin nan kai ya sa duka.
A'a. To ke kuma ina ruwanki idan ma an dake shi? Yana miki daɗi ko? Oh. To ke ina ruwanki ma an masa duka? Har gwanda ma a dake shi.
Ai ɗan gwari wallahi gwara da suka jibge shi. Haba ɗan gwari, ga gulma ga sa ido a tattare da shi, haba.
Ashe ba ni ne na gane halin ɗan gwari, ni kaɗai na gane halin ɗan gwari ba. Amma ga sun yi 'yan sanda ai sun yi maganin sa.
Allah sarki ɗan gwari, har gano shi nake yi.
Gwanin ƙara. Ka ɗauki duk ki ƙara.
To na gode.
Yawwa.
Abullatawa. Ina baki labari. Mai wasa da maciji. Bai ba da ba ban ga miki. Ya kamo kan macijin nan ya shiga ana kiɗa ana kiɗa. Can ya maka zai ya ihu.
Because of what though?
Kin gani fa kin fara wannan turancin naki fa.
Sorry, go ahead, go ahead. No.
Ba go ahead ya sha ba.
Ka ji matsala rana.
Ai macijin na gaya miki sabo ne.
Okay.
Cizon sa yayi. Ya ringa ihu. Ana kiɗa. Su ko mutane sun ɗauka tsabar kiɗan ne wasa ne.
Ina ihu ana gangan gangan ihu gangan gangan ihu a ya mace shi ne shi ne.
Inspector.
Haji Baitullahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka zuwa.
Uban ɗaki na, uban gidana. Allah ya kare mun kai. Alhaji, kana ƙaunata Alhaji. Wallahi haka tuna mun da tsohon mai gidana. Allahu akbar.
To na ji dan gwari, tsohon mai gidanka Alhaji ta ko? To abin da za mu yi, ina ga cewar idan Allah ya sa mun gama da nan, in ka fita karkaje gidana, ka tafi gidan tsohon mai gidanka Alhaji ta.
Alhaji ai ya tafi America Alhaji ta. Shi ne mai gidan na. Alhaji ne da ban iya turanci ba, ina ni ina America. Ai ne yanzu he kai. Eh, Allahu akbar.
An wani. Kuma ka san Ali ta mai ƙwarin zan yayi? Don Allah ka haɗa ni da shi. Na han in gano.
Dan gwari, kai da aka kamo ka daga station da daddare, amma zuwa yanzu haka wace ce wannan?
Ai alhajin Allah. Tun a ƙauye na san ɗan gwari. Jiya kawai ana shigowa. Kawai 'yan sanda suka yi sama da ni. Ashe da rabon in haɗu da masoyina na gaskiya ne, kuma dama na shigo aikatau nake nema. Kaga shi kenan na samu gidan aiki.
Ke? Wa kike da shi a garin nan? Kina da yan a garin nan ne?
Ni ban da kowa. Kawai aikatau na shigo nema, kuma tunda kaga Allah ya turo min da kai shi kenan, ko a gidanka ne sai ka taimaka ka nemo min guri ko Alhaji.
To shi kenan.
Kin ga kuwa kika samu aiki a gidan Alhaji za ki kyau yadda kike kyakkyawan nan.
Kaga shi kenan gani ga masoyina a cikin gida ko? An gwari nawa.
Officer, adala barin jiyan ga inspector, amma kana na so da Allah ka ɗauko belbon ɗin nan a ciki. Idan ka cikin na fito sai in yi sani, ka gane? Amma da Allah akwai Jamilu yaro na, sai ya masa magana a ce na ya zo ya same ni a nan ciki. Dan gwari.
Allah ya kare mun kai uban ɗaki na.
A.
Ki ba na son ki ringa kallon mutane ne haka.
Kai, ina ka tafi ne? Ina ta hon ba ka ji. Tun ɗazu na zo ina hon.
Alhaji, ina ban ɗaki ne.
Ai ki shige mata mana. Shige ci shige bisu.
Dan gwaro, wace ce wannan?
To ina ruwanka?
Ah, kai ka tsaya nan.
Sun tafi da ita. Kaga mijin musakan nan ma hafijin da yake binta a baya, dan Allah dan Annabi. Wai mene dan Allah zaka tsone min ido? Saboda munafurci har hanci na kake taba ba a sani ba.
Wai me suka ma a ciki a can ne?
Mele suka yi mu? Jiya fa kana ji na ina kwankwasa ƙofar gidan nan. Sai da ka buɗe muka ido huɗu da kai sannan ka rufe. To zaka bar gidan nan, nan gidan ka same ni kuma nan zaka bar ni.
To me zaka mun, dan gwari? Ni fa barka ji in gaya maka. Ni fa zama na a nan gidan zama daram, ba inda zani. Ko da na bar gidan nan ma, ni fa ba fa wani aikata na zo yi a gidan nan ba. Ina barin gidan nan wallahi katacin gidana na ƙauye zan koma, in gaya maka ji.
Oho, ko gidan sama zaka gina a ƙauye. Ba dai birni ba ne ba ko? To bara ka ji in gaya ma. Duk wannan kulle-kullen da kake sai ka bar gidan nan.
Kai din banza. Mu je ciki to.
An ƙi aje cikin, sun tafi da ita. Ka ce mu je ciki. Kwana ne sauro yana gantsara ta.
Kai. Wannan kuma da kai na'o.
Jamilu, wai ina ka kai Aliya ne? Mun yi magana da Ladiyo ta ce bata koma gida ba, kuma kai ma baka koma gida ba.
Wallahi Alhaji ne ya ɗauke ta je ya ɓoye ta a wani guri, ni kaina ban san ina ya kai ta ba. To kuma ganin gidan babu kowa shine sai na je ofis kawai ne kwana na wallahi a can.
Haba Jamilu, ai baka kyauta ba. Ai bai kamata a ce ka ƙi komawa gida ba. Ladiyan ai ba za ta ji daɗi ba.
Haji, ai gida ba kowa, ai kin ga aje shi daman ai darajar gida ai matar gida. To tunda matar gidan ba ta nan, kin ga me zan koma na je na yi?
Haka dai in gaisuwa ta tashi dai, tunda komai da komai akwai a gidan, sai in je in gaishe ta. Shi yasa kawai sai na yanke ni ma dai ban wannan ba.
Ah, Saratu. Saratu. Bismillah.
Na ruwan kwari tankarin gida.
Gaya.
A Hajiya, wannan bayar Allah da kike gani sunanta Abule.
Abule?
Saratu, kamar yadda nake ga Hajiya ga ta nan, sunanta Abule, ku riƙe ta amana. Ita ma za ta fara aiki daga yau a gidan nan. Saboda haka Hajiya, da Allah a ba ta makwanci mai kyau, a lura da ita da Allah da Annabi. Inda wani abu da za a gaya mata sai ku gaya mata. Eh.
Ga ta nan kuwa ya kyakkyawa da ita, masha Allah. Kamar ba daga ƙauye ba.
Akwai magana da nake so za mu da kai.
To Alhaji.
Ina ganin this is the right time da ya kamata mu yi magana. Bari mu tashi mu je mu gana da shi, Hajiya. Eh.
To shikenan, Allah ya taimaka.
Eh.
Abulle.
Cabɗijan, yan aiki kala kala a gidan nan. To ke kuma daga wata bola kike?
Bola kuma? Dama akwai bolan ɗan adam? Sunana Abulle Baturiya, wanda ta san yes ta san no, kuma ta san come ta san go.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin, a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah, Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi zaka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki dawo insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan ya yi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Bola kuma? Dama akwai bolan ɗan adam? Sunana Abulle Baturiya, wanda ta san yes ta san no, kuma ta san come ta san go.
Iye, a ake ce gidan turanci za a yi ta yi. Masha Allah. Kande? Ke Kande? Zo mana.
Sai ki dinga tafiya ki dinga sososun kwarkwata.
Kin ga wannan da kike jinta da gani sabuwar 'yar aiki ce. A bi ta a sannu. Yawwa, 'yar boko ce da kika ganta. Ki je ki kai ta ki nuna mata ɗakinta. Yawwa, ma'ana ɗakin da za ku riƙa kwana tare, kuma a nuna mata ta samu ruwa ta yi wanka ta huta.
Amma Hajiya, kan mu je muna kwance tana irin baccin nan.
Za ta dame ni ta rinka tada ni a bacci.
Kin ga, tashi ki bi ta, jinsin ku ne. Maza.
Ba shakka sukan da an zama kai. La sarki, taro taro gidan Alhaji.
A'a, mami.
Na'am.
Irin wannan kwalliya haka ta zama gida ne ko kuwa ya me ake ciki? Haka kin sha kyau.
Zan je yinin bikin wata ƙawata ce. Gobe za a ɗaura mata aure. Kuma ta daɗe tana zawarci.
Hajiya, wallahi kuma kin yi kyau.
Na gode.
Ai gara da kika yi fes fes ka sirena ki.
Kin ga ke da ke ma za ki daure ki fito da miji ba sai ai miki auren nan ba.
To ba gwara ni ba? Ai kai ya kamata ka wa kanka faɗa saboda ni na taɓa aure. Yanzu kai ne baka yi aure ba, kai ya kamata ka nemo mata amma aure.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Very soon Adam zai yi aure.
Ah, masha Allah.
Na yi mishi mata 'yar gayu. Ga ilimi, ga ladabi, ga biyayya, ga ibada.
Ah, masha Allah. Amma dai Hajiya, kin san nawa ɗan kaɗan ne ba daɗi. Shawara ce. Dan Allah kar a maimaita irin nawa, kin gani ma haɗa ni aka yi da wani, gashi auren bai yi.
Da Allah gafara ta, rufa min baki. An gaya miki irin halinki ne da shi? Eh? Ai halin sa ba kwata-kwata ma ba za a haɗa da irin halinki ba. Sha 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 kawai. Eh? Har kina da bakin magana.
Hajiya, yi haƙuri, ƙyale ta. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
To ai shi kenan. Shawara ce, ba komai. Ni ɗin Allah ya min albarka.
Kai, wannan yarinya, wannan yarinya, Hajiya.
A'a, Allah fa na ce ya min albarka.
Kya ji da shi dai.
Wanda ki shirya ki tafi bikin ki kake magana.
Bari in tashi.
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba.
Kai, wannan yayi kyau. Allah ya ƙara basira. A'a. Kin ga wannan ɗin kuma har ya fi wancan ma kyau.
Yanzu sai Jamilu ya zo ya biya kuɗin ka?
Haƙiƙa Jamilu ya cancanci ya biya kuɗin wannan zanen.
Ya kamata mu tashi a dafa abinci.
To kuma kin ga gashi tuwon shinkafa na yi.
Kin ga Jamilu, ya kamata mu tashi mu girki. Jamilu ya ce zai dawo da rana.
To.
Gida sai ka ce maiya ni kaɗai. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Don Allah ku ce ma Alhaji ya ce ma Jamilu ya dawo gida.
To me Alhajin zai miki yan renin waye wanda bata san abin da take yi ba? Wawiya. Ki je ki nemi ɗan da yake a waje mana, sai a nan?
Haba Saratu, wai me yasa kike yin haka ne? Daga magana kaɗan sai ki shiga surfa ma mutum zagi. Wallahi ki shiga taitayinki Saratu. Ki kama hankalinki da ni, na gaya miki.
Surfe kuma? To wai ke faɗa za ki tsaya yi ko kuma neman mafita?
Yawwa, sanda zuwa Alhaji. Sanda zuwa.
Wa me yake faruwa ne nake jin hayaniya ne? Yanzu ku dan Allah dan Annabi ba za ku daina ba.
Dan Allah Alhaji, ka yi haƙuri, ka ce ma Jamilu ya dawo gida.
To yanzu ke kin yi adalci, magana kike kai wa ta ɗanki Jamilu Jamilu, ita kuma Aliya fa? Eh, kamar yadda kike cewa ba a gan shi ba, ita ma har yanzu ba a ganta ba.
Ka dai yi haƙuri ka ce ya dawo gida, ita ma Aliyan ta dawo.
Ban gwani abun da yanzu yalla ban Alhaji ya shigo kuma ya za mu yi kenan A'a.
dan gwari? Mana aiki.
Ya za ka ce mu kwanta?
Hayanin me nake ji? Subhanallah.
To, Allah, ɗana Jamilu.
Ku kwantar da hankalinku, aikinmu ne ya kawo mu.
Kai, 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 da Allah haba. Lafiya ne?
Barka da fitowa Alhaji.
Yawwa.
Wannan arrest warrant ne.
Wannan yarinyar taka criminal ce, za mu tafi da ita division ɗin bakin kasuwa.
Criminal?
Kwarai kuwa, Alhaji.
Sa ita ce wannan.
Kamata.
Ni kuma me na yi?
Ba zai yi ba, ai namiji baya arresting in mace. Ta yaya zaka ce a kama ta?
Ah, kinga kinga. Bari mu ɗan yi magana da Allah. Da farko dai na ga takarda kuma ta tabbatar min cewa ita aka zo za a tafi da ita. Abin da nake so in ga muku, da Allah ku yi haƙuri. Ni a matsayina ban isa ko kuma ba ni da halin in ɗan sanda ya zo zai aikin san hana shi ba. Kun gane ko? Eh, abin da za yanzu. Ke Zainab, ki bi su ku tafi. In Allah.
Alhaji, kai amfani da dama ka kakka bari a tafi min da yarinya.
Ina sana hajiya, ki haƙuri. Ni na san me zan yi akai, mu bar maganar nan. Eh, ko an tafi zan yi wani abu akai. To shikenan. Allah bai do your work.
Mummy, dan Allah kar ki bari a rabu da ni, Daddy, dan Allah ku taimaka dan Allah. Wayyo Allah na.
Kuma me ta ne aka kawo ta nan? Dan Allah Alhaji, ka rufa min asiri kar ta kwana a
Kwantar da hankali, to ga ta nan ma. Haba hajiya, da Allah ki kwantar da hankali ki, ni wannan kukan ne ma nasu, tunda Allah ya sa an fito da ita ga ta nan, mu ba abin a hankali mu gano gaskiyar magana.
Alhaji, wai me ya mata ya aka kawo ta nan? Ka rufa min asiri kar ta kwana a wannan waje.
Ai ko dole ta kwana. Dan akwai sauran binciken da ba a gama ba, kwanaki ma za ta yi. Daga nan kuma sai mu tura ta kotu.
Kotu?
Kotu?
Dan Allah Mummy, kar ku bari a tafi da ni.
Wai me ta yi ne haka?
Ana kan bincike ne, za ku ji nan gaba insha Allah.
Kotu kuma?
Salamu alaikum. Subhanallahi. Haba Saratu, ya haƙuri dan Allah. Ki daina wannan kukan. In Allah da Allah zai magance komai, zai zo da sauƙi. Zainab, sannu, ya haƙuri. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye. Alhaji, wai ma me yarinyar nan ta yi ne dan Allah?
Abin da ya zo kenan in tambaye su na samu an fito da ita daga sai.
To ai mu kan ma abin da wannan shi jami'in tsaro abin da yake ga mana, ana kan bincike. Saboda aka kuka ba nata ba ne, bincike ne. In aka bincika aka gabatar da sa koma menene, in Allah da za a rabu da ita tafi.
To wai amma dai ba dai wani abu to amma.
To ai ba za mu iya cewa ba.
Aliyu.
Aliyu. Yaushe gamo?
Abba, ina kwana?
Lafiya lau, lafiya lau.
Na gajiya. Jiya na dawo da sa'a da daddare.
Bakin nafi na kake na kai ba guduwa kai Aliyu, ya tabbata guduwa kai.
Abba, akwai wacce na saka aka kama min ita saboda ta ci min mutunci, ta ɓata min suna. Ta sa ni na shiga damuwar da ban taɓa shiga ba.
To.
So Abba, na dawo ne don na ɗauka fansa.
Eh, yayi ai. Abokina Aliyu, ba ga Jamila zaune ba ne. Ai na ɗauka haddani a waɗanda ka zo ɗaukan matakin a kansu da ai.
Jamilu, ba haka ba ne, bari dai na gama me ya kawo ni ƙasar sai na zo sai mu yi magana ko?
Aliyu, kai ka sa ka kama Zainab kenan.
Aliyu, tambaya ka ake, kana ji, magana mana.
Ba Hajiya, duk ba wannan maganan ba. So hukumar da na sa suka kama ta su ne za su yi bincike a gano ma me ta yi, sannan duk kowa sai ya san laifin da ta aikata mu.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
In mutum bai laifi ba, ba za a kama shi ba, ita gaskiya za ta bayyana komai.
To duk da dai haka, tunda har ya riga ya faɗi cewa akwai jami'an tsaro kuma suna bincike akan maganar, dan Allah kada mu furta wani abu har sai mun ji sun yi binciken su za su sanar da mu. Yi haƙuri Hajiya, kuka ba naki ba ne, ba cikakken lafiya ce da ki ba.
A mai da ita, a mai da ita kawai.
Wallahi ni ban san ya aka yi bidiyon nan ba. Amma Aliyu, ko ma menene na yi saboda ina son ka ne.
Ki faɗa da wa da wa kuka haɗa baki kuka min sharri, kawai shine abin da nake so. Ha, wataƙila ma idan kin faɗa gaskiya ki samu sassauci in an je kotu.
Gaba ɗaya kai ne baka da lokaci na, sai kai ta hantara ta, ka tsane ni, ya kake so in da rayuwata?
Ba wannan maganan fa. Ba wannan maganan. Kawai wannan yarinya sai ta yi adadin kwanakin da na yi a cikin cell. Kawai shine magana. Kuma sai ta je social media duk yanda ta ɓata min suna, ta gyara min sunana. A kan banza ta tana ɓata min suna.
Ki yi magana mana, kelwa da waye ne ba ki faɗa ba ko ki fi so ki zauna kotu?
Da ni ne da Kande da Maude, kuma kuɗi na basu.
Kande da Maude?
Kande da Maude. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya Zainab baki kyauta mu ba. Kin bani kunya, kin bani mamaki. Da ke da Kande da Maude? Ka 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 ka.
Kai, officer!
Yes, ma'am.
Ka je gidan Alhaji yanzu yanzu nan ka ɗauko min Kande da Maude ka kawo su ofis yanzu yanzu nan dukansu.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Ka je gidan Alhaji yanzu yanzu nan ka ɗauko min Kande da Maude ka kawo su ofis yanzu yanzu nan dukansu.
Kai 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 Zainab. Wato ni har yanzu ina mamakin ki kuma wallahi kin bani mamaki. Kai kai.
A yi haƙuri Alhaji, laifi da an riga an tafka. Sai dai kawai in ce Allah ba da haƙuri a mai da yarinyar nan gida a ja mata kunne.
Kaga yadda take zara idanu.
Allah wallahi.
Abulle abulle.
Me haka?
Me haka?
Dan na ce To.
ana kwankwasawa. Abulle kallo ni.
Kai. Ina Maude?
Na Kande.
Kande? Mun shiga uku fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina Maude aka ce?
Ina Kande?
Eh, Maude. Wai Modela me kai wa mutanen nan ne?
Haji an zo kama mu, ina Alhaji?
Ai da tuntun muka bar gidan nan da ba haka ba wallahi, sai na ce maka mu bar gidan.
Ni ba tun yaushe nake gaya miki ba a? Haji an ce ina Alhaji, an zo kama mu fa.
Alhaji yana can, Zainab ma tana can. Sannan Aliyu kuma ya dawo. Ba wata matsala bane, kawai wasu 'yan tambayoyi ake yi.
Ke ma Hajiya Saratu, tun da muka taho nake ta tambaya ki me yake faruwa ne, kin kasa magana.
Ba wani abu bane, kawai duk abubuwan da Zainab ta faɗa duk ƙarya ne.
Subhanallahi.
Waye ne?
Ni ne, Manu ne. Na kira ki ne in gaya miki cewa asiri yana gab da tonuwa. Kuma Aliyu ya sa an yi tracing ɗina. Abin mamaki fa, har gida aka zo aka yi tracing ɗina.
Na shiga uku. Dan Allah me ya hana ƙasar da ni Aliyu yana ce da.
Sannan shi ma Aliyu ya dawo Najeriya.
To yanzu idan ka shigo ya za mu yi kenan?
To ai ni ma ban san yana China ba gaba ɗaya. Sannan abin mamaki shine ina shigowa China fa, Ɗan kwanaki kaɗan kawai aka zo aka yi cap da ni. Kuma wallahi sun tabbatar min da cewa sati mai zuwa za a yi deporting nawa back to Nigeria. Kin ga za a hankaɗo ni gida kenan. Kin ga ba wata magana fa, ni fa sun riga sun yi arresting dina. Kai, abin fa ba daɗi. Da yanzu haka fa hukumar Najeriya za su wuce da ni kotu ne straight fa.
Kotu kuma? An yi ba alƙadari na ba ne ya fara karya kuwa. Na lillahi. Kai, rayuwar duniya mutum ya bi a sannu. Shi kenan. Shi kenan, burin kowa zai cika gidan nan, burin da zai cika. Dai wannan duniya ta min zafi. Ba san ya zan yi da ita ba. Ga Zainab a kulle, ga wani shi ma an kama shi. Ni Saratu, ya zan yi da rayuwata? Ya zan yi da rayuwana? Ko da sanin Alhaji aka min haka ne. Ba shigo ɗaki na min bidiyon lokacin da ke gaya Zainab abin da ya faru. To gaskiya gidan nan akwai manya-manyan munafukai.
Ka san me, Manu?
Ina jin ki.
Na zo in gaya maka ne zan yi aure. Aure ne da ka sani.
Ban gane ba, wani aure kuma bakin kashe wancan ba?
Kaga na gaji da rayuwar wannan zawarcin da nake ciki, shi yasa kawai na ce gwara na yi auren. Kuma wanda zan aura fa mai kuɗi ne sosai.
To ni kuma fa ya zaki da ni?
To ai auren ma saboda kai zan yi. Saboda in na aure shi zan gabatar da kai a matsayin ɗan uwana. Kaga wataƙila duk wasu sabgogin shi ma su dawo hannunka.
Ni matsala na da ke wani lokaci sai ki dinga wani abu kina wani shiga da ki yi aure ki bar ni, ya zaki da ni kuma ki gabatar da ni a matsayin ɗan uwanki kamar ya?
Da haka ne za a samu kuɗi. Kaga sai a samu babban matsayi a baka a matsayinka na ɗan uwana. Sai yadda muka yi da abubuwan gida.
Shi mutumin mai kuɗi ne?
Kuɗi fa sosai.
A Allah?
Allah.
Kanki waya kullewa fa. Allah wallahi.
Ina gaya maka wataƙila ma daga nan kaga ka wuce. Ai kama ka san na jefa ƙugiya ta a ruwa ba ta kamo ƙaramin kifi.
Kina burge ni fa.
Babba take kamowa.
Eh mana. To in dai haka ne kin gane? Mu je ayi auren ki gabatar da ni a matsayin ɗan uwanki. In dai akwai kuɗi ai norms ne ai.
Abin da nake so ka gane kenan. Ha. Alhamdulillah.
Ka abun fa yayi kyau fa.
Ba fa kaɗan ba.
Abu kamar wasa?
Amma ka lura da Alhaji ne yake ta kallon ka, shi yasa na ce ka sa manyan kaya. Dan na ga shigan ya tafi da shi sosai.
Eh to ai zai amince tunda kin ga dan farfarin nan, ke ma ga ki fara, zai ce yan uwan juna ne.
Yanzu da abin da nake so da kai, ka je ka yi fasa ka yi duk wani abin da ya kamata. Dan ina tabbacin ana yin auren nan za ka iya fita waje.
To amma wai bari in tambaye, kina ganin yanzu zai amince ya danƙa mun wasu kasuwancin shi irin a hannuna haka?
Haba, tun yaushe aka ce ma fa so makaho ne. Shi fa yanzu baya ganin komai in ba ni ba, gani yake a dole ya samu mata.
Dama ai ba zai gani ba to. To shikenan, ba damuwa.
Allah dai ya cika mana burin. Yanzu ka san me? Ba ni minti 1 ma ina zuwa.
Okay.
Ai na gaya maka.
Eh.
Manu mutumin kirki ne sosai, ɗan uwana ne. Na jini kai a cikin family ma. Na fi yadda da shi saboda amanan shi.
Na gode. Wai in tambaye ki mana. Kullum ki mun maganan Manu Manu Manun nan fa na san shi. Na kuma tura shi wata ƙasa ya riƙe min dukiyata. Kuma na ji daɗin abin da ya mun. Ai ni kawai abin da na sani, Manu is gentle, is nice and is very talented.
Kuma na ƙara tabbatar maka ko a yau aka ce ka bashi wasu ayyukan ka na nan ƙasa, ba ka taɓa yin regretting bashin da kai ba, saboda tabbas zai riƙe maka amana.
Ai kamar yadda na gaya miki ne. Na yarda da shi, na aminta da shi. He's nice, he's gentle. Ai Manu mutumin da za a ba amana ne da dukiya, ba wani abu, kar ki ji komai.
Kuma ka sani Alhaji na? Kwanan nan za a sai da wasu gonaki da ɗan wasu filaye na gadon mu.
Da ni da shi, to ana sayarwa kuɗin za mu ƙara mu zuba a kamfanin ka mu saka hannun jarin mu.
And that's good, that's good, excellent. Ai ba ke bace? Ai no, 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 ba ki da problem.
O ni Allah, ya zan yi da raina? Gani ina cikin ɗaki ina zaune. Ga 'yata tana cikin sel a rufe. Sannan ga Manu shi ma yana can a China an kama shi. Wani irin rayuwa ne wannan?
Wallahi daɗina da gobe saurin zuwa. Wallahi Aliyu ba shi yi wannan abin ba, kawai kaddara ce Allah ya rubuta haka.
Ai ni na bashi shawara tun da farko kar ya yadda ya aure yarinyar nan. Shi kansa alhajin tun da ya ji Zainab ta amince ta ce ta yadda ko ya fahimci cewa da akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa.
Gaskiya Daji ya yi ƙoƙari, ni ba zan iya zama da muguwa ba.
Ka ji ta fa. Ke ma kin yi ƙoƙari da kika da zama da muguwar ai. Ko kin manta kin bani labarin cewa ita ce take tura ki habbara ki je ki dawo kuma ta kama ki ta zane ki ki fitsari ki ga. Kin manta kin gaya mu? Kin manta an yi wannan?
Ranki daɗe.
To, kun dai san akan me na kira ku ko?
Eh to, kin dai ce mu zo amma ba mu san me za a yi ba.
Maganan da muka yi da ke ne. Kin same shi kin gaya masa dama.
To Hajiya, in dai zaki ba da kuɗi, ai mu ba abin da ba za mu miki ba.
Shi ne magana.
Kai maza ka zo gida, Aliya bata mutu ba. Kande?
Na'am.
Mu je ciki ke.
To.
Mu duka jira mu a falo.
Suna ciki. Na ce maka Hajiya karama ta yi wanka tana sa kaya, shi ne ka zo ka faɗa mata.
Na faɗa mata kuma?
To ga jikinta da jini, Aliyu.
Wallahi ban san waye kawo jinin ba.
Haba Aliyu, ko ƙaramin yaro ya zo ya kai baiwar Allah na halin da take ciki ya san ka riga ka gama ballan tunani tsobe tsobe da ni. Ɗan baki ɗan iska kawai jarababbe ɗan bunsuru turke, wallahi sai mun gaya ma 'yan sanda.
Yanzu tsaban masifa haka za mu zauna a nan gurin.
Haka muka yi da ke, mun yi alkawari da ke ko asiri ya toni ba za mu kira sunan junan mu ba, shi ne kika zo kika ɗauke ni kika kawo wannan gawari ga sauro. Ba ƙauye wallahi ba taɓa jin irin wannan manya-manyan sauran ba. Ina cin ubangi gidan kallon.
Yanzu ki dube ki ka ruwa da ke ki zo ki zauna kina duka na, Allah ya isa muguwa azalim. An ga wai Allah ya isa. Gani. Allah sai ya saka mu. Muguwa katuwa kawai ki zo ki ta duka na.
Malam Maude.
Zainab? Inna lillahi wa inna ilaihi. Suwa suka miki wannan duka haka?
Kande ne take ta duka na.
Kande? Ta da keki? Taɓi jam lalle ma wurgi waje ya samu. Har ta samu damar ta da kamin ke. Ki yi haƙuri, amma ki sa ranki bata daki banza ba, insha Allah sai na rama miki. In Allah ya yarda zan rama miki.
Momi, dan Allah don Annabi ki tafi da ni gida, ki ga jikina fa duka cizon sauro ne.
To, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa, sana Hajiya.
Jamilu.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Zainab. Sannu ko? Ki daina kuka.
Ga ta nan. Don Allah ku taimaka a cire yarinyar nan a wannan waje. Ni kai na Alhaji yake ne?
Wallahi Alhaji ni ma kwata-kwata ban san inda Alhaji ya shiga ba. Kawai ban gan shi ba, na daɗe ban gan shi ba. Kawai da ya yi min text, ya kirawo ni ya ce da Allah in siyo abinci in je a kawo wa Zainab. Shine na je na yi oda aka kawo mata.
Lallai Alhaji ya fusata.
Wallahi dai abin bai daɗi ba. Wallahi abin kwata-kwata bai daɗi ba. A dinga iya baki kun ji? Zainab, Allah ya kyauta.
Ka yi mamakin ganin wannan saƙon da kake karantawa yanzu. Jamilu, ina ɗauke da cikinka wata 2 kuma ba zan zubar ba, saboda ba na so na saɓa wa Allah. Ka cuce ni Jamilu, ka yaudare ni, ka ci amanata, ka yi min ciki yanzu ka share ni, ka rabu da ni, to ina ɗauke da cikinka ba zan zubar ba. To dai na faɗa maka, sai an jima. Ni ce Chef Safiya.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ji kuna ba da magani kuma ana warkewa din.
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Al-Yusra. Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka